A'a, aka ce akwai mara, akwai makawarai, akwai maka'ib, akwai kuma makafiri. Makawarai ga shi makaho amma ko mai ilimi ne, mai ilimi ne idan yana magana kan ilimin da ya karanta na Qur'ani ne, na hadisi ne, na fiqh ne, na boko ne, na zamani ne, zaka ji lalle ƙwararre ne. Kaga shine makawarai, dan yana hararo inda masu ido ma ba sa hararo. Akwai makafir, ga shi makaho, ga shi jahili, sai bara, ma'ana babu karatu na Qur'ani ko hadisi ko menene. An fahimta ko? Na ji ba ku ji daɗi ba da nace sai bara. Kun san mun ɗauka bara ma addini ce a ƙasar Hausa ko? Ma yi magana kai wani lokaci. Sannan kuma akwai makafiri wanda gashi baya gani sannan kuma kafiri. Allah ya tsare. Ma'ana dai rashin gani na zuci ya fi illa ga ɗan adam saboda rashin gani na ido. Sai sa Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wato makanta ta ido ba ita ce makanta ba wadda take da muni. Mummunar makanta ita ce makanta ta zuciya. To wanda shine al'amahu ya amahuna, wato sun makance wa gaskiya da zukatansu sai da ba sa iya fahimtar ta. An gane ko? Wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka sayi bata da shari'a. Fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. An gane ko? Inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihi. Sifa ta izgili, cewa izgili ba shine kamar dai wasa ba, ka faɗa a mutum abin da ba shi ba ne ba, ka nuna mutum wani abu daban amma kuma a ƙasa ko wani abu kishiyarsa, shine izgili. Shin wannan sifar kamala ce ko tawaya ce? A kashin gaskiya tawaya. To dan me Allah ya siffanta da ita sai Allahu yastahzi'u bihi? Da ita da almakru tawaya ce ko kamala ce? Allah kuma ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da alkayd innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan fa mahilal kafirina. Sifofi kala uku ne. Ko dai sifar ta ƙunshi kamala tsantsa ba tawaya a cikin ta, to waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da shi, kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai riga yake mantuwa ba ta kwankwasa kofarsa. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu ba ta rigaye ta ba sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken siffofi na Ubangiji ta'ala: ilimi, ji, gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah siffanta kanshi da shi. To kuma akwai siffofi na tawaya, kamar jahilci, Allah ba ya siffantuwa da shi. Mantuwa, Allah ba ya siffantuwa da shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta'ala ba ya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko ba ya siffantuwa da tawaya. To sai siffofi na tsaka tsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala, kamar izgili, wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya ne. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in an yi maka. Kamar makirci, yakan zama kamala, yakan zanto tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne kai kuma ka yi makirci don ka kuɓutar da kanka ko kuɓutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba ta fahimta. To irin wannan sufofin su al-istihza, su al-makru, su al-kaidu, su ba tawaya ba ne a koyaushe, ba kuma kamala ba ne a koyaushe. To shi yasa ba a siffanta Allah da su ala wajhil itlaq. Ba za ka ce ba Allahu ta'ala mustahzi'un, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Amma za ka ce Allahu ta'ala alimun, sami'un, basirun, hayyun, hakamun, adlun subhanahu wa ta'ala. Dan waɗannan siffofi ne na kamala. Amma ba za ka ce mustahzi'un, makirun, ka'idun, a ba za ka faɗa. Ina fata an fahimta. Amma sai ka ce mustahzi'un biman yastahzi'u bi ibadihi, makirun biman yankur bi ibadihi, ka'idun biman yakidu li ibadihi. Kaga sai zanto sun yi kaidi sai Allah ya musu da martani. Su nasu da suka yi tawaya ne, lokacin da Allah ya musu da martani menene? Kamala. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce qalu inna ma kum inna ma nahnu, abin da suka faɗa kenan. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga yastahzi'u ɗin nan dole yana da kwarar alaka da me? Bihim.
Saboda idan ka ce yastahzi ko kawai yi shiru, kai shiru, ya zanto ka sifanta Allah tawaya. Ina ba da gun fahimta wannan da kyau. Dukkan siffar da take tawaya ce wani lokaci, kamala ce wani lokaci, to ba a siffanta Allah da ita ala wajhil itlaq, dole sai an yi mata qaidi. Inda an fahimta ko? Shi yasa ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah, bai ce wa yamkuruna kadai. Wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Innahum yakiduna kayda wa akidu kayda. Sai an kawo wannan sai aka kawo muqabila. An gane ko? Fa yaskharuna minhum sakhira Allah minhum. Hada ne sakhira Allah minhum, yani jaza'an ala maktarafu min as-sukhriyati li ghayrihim min al-mu'minin. To amma duk abin da yake tawaya ne a kowane lokaci ba da Allah ya siffanta da shi. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa in yuridu khiyanataka, sai ce faqad khana Allah min qablu, sai ce me? Fa amkana minhum, bai ce wa fa khanahum, domin khiyana tawaya ce a koyaushe. Wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu, sai ce fa amkana minhum, a madadin ce fa khana, domin al-khiyana sifa ce koyaushe tawaya ce, ba inda take da kamala. Amma da al-istihza da al-makr da al-kaid wani lokacin su zama kamala, wani lokacin su zama, ina fatan kun fahimta. Wannan aqida ce sosai, mutum da bai wannan ba zai zama a cikin babin aqida, cikin babin karatun tauhidi, musamman ga wanda bai yi karatu ba akan tsarin Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Qur'ani da hadisi tsantsa da maganganun sahabbai da tabi'ai. To dole sai mutum ya zama a babin tauhidi bai sani ba. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum, ishtaraw ad-dalalata bil huda. Idan an ce al-ishtira, dole ya kasance ka ba da wani abu an baka wani abu. To sunan ishtaraw ad-dalala, me suka karɓa? Ad-dalala, bata. Me na ba da kuɗi an bani mota, na ba da kuɗi an bani mai floti. To sun sai bata da shari'a, ma'ana sun ba da shari'a an ba su ne bata. Wannan ya nuna da can sun shiriyu ne kenan. Ina jin ba ku hango abin ba. Domin da an ce ishtaraw ad-dalalata bil huda ya nuna da can su mummune ne, amma daga baya suka fasa imani, sai suka bayar da imanin, sai suka karɓi bata a madadinsu. Wanda ko ba haka ba ne ba, ba mummune ba ne ba, ba mummune ba ne ba da domin da sun dai kowa san kafirai ne, suna Ausu da Khazraj wanda ake magana akan su ba Ausu ba su ba kuma ga ba ne ba. To da suka zo kuma suka shiga imanin ba su imani ba, tunda Allah da kansa ya ce ya qulu amanna billahi wa ma hum, ya kore musu imani. To ta yaya suka bayar da shi har su ɗauki bata? To sai an yi dogon bayani, sai kai dogon bayani, sai ka ce sai in mun kalli fitra da Allah ce fitratullahi allati, tunda Allah madaukakin sarki ya halicci kowa akan tsari na musulunci, kullu mawludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jada'a. ثم قال أبو هريرة اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. In mun kalli wannan mu ce eh da can dama an halicce su kan imani, yanzu suka ba da imani sai suka ɗauki ɓata kenan. Shi yasa Allah ta zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahun. Kaga shine ishtaraw ad-dalalata bil huda wa ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Abubuwan suna da yawa cikin ayar, amma ci gaba da aya ta gaba ba zai yi.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذو الموت والله محيط بالكافرين.
Masaluhum siffar su munafukai kamasalil ladzi istawqada nara, kamar misalin wanda ya kunna wuta ne. Istawqada bi ma'ana awqada, wato laysa ala babi, domin law annana akhadnahu ala babihi istawqada bi ma'ana talaba iqada nar, amma nan ana nufin awqada nar, kamar wanda ya kunna wuta ne.
Kamar sallai sauka da nara falamma.